Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau na zo muku da update ne, ko in ce na zo muku da wasu ‘yan bayanai ne dangane da network, a Pi Network, akan masu ƙoƙarin saida Pi Network ɗinsu da kuma siye. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Dalilin da ya sa na yi wannan bidiyo, akwai mutane da dama waɗanda suke son su saida Pi Network nasu, sannan suna ƙoƙarin yin amfani da wani site wanda site ɗin na 'yan damfara ne, wanda idan ka yi amfani da shi za ka iya rasa Pi Network ɗinka gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Pi Browser. To, Pi Browser namu wannan da kuke gani, za ku ga da wannan da wancan duk iri ɗaya ne. For instance, bari in shiga maku. Kamar misali, idan kuka shiga cikin ainihin wannan naku cikin Chrome ko wata browser, to sunan site ɗin za ku ga ga nan an rubuta idseller.com. Kun gani? Kuna shiga, bari in nuna muku yanda abun yake kai tsaye. Za ku ga iri ɗaya ne da waccan Pi Browser ɗin tamu. Bara in dawo baya ku gani. Idan kuka shiga nan, za ku yi searching ɗin idseller.com, idseller.com nan kenan. Bara in ɗan matsar da wannan abun. Kun ga nan idseller.com. Idan kuka shigo, za ku ga ga nan a browser. A kun gani? Za ku ga yadda kuka san Pi Browser haka take. Za ku shiga inda aka rubuta active market misali. Idan kuka shiga a inda na faɗi, ga nan za ku gani da wannan. Bara in koma muku wancan ku ga. Kun gani? Duk abin da ke a nan akwai shi a nan. Kun gani? Ga nan profile, chat, KYC, develop, blockchain, mine, ga nan za ku gani wallet, duk dai ga su nan. Za ku ga duk abin da ke a can, za ku ga ga shi a nan. To amma za ku ga akwai bambanci tsakanin na nan da na can. To shi yasa yanzu idan kuka taɓa inda aka rubuta wallet, kuka taɓa kamar haka, to duk inda za ku shiga za su buƙaci cewa ku sa passphrase. Kun gani? Ga nan bank. To a can kun ga ba inda aka ce bank da wani abu. To wannan na 'yan damfara ne. Za ka iya da ka shiga bank kamar haka. Kana shiga bank, suka ce ka sa passphrase. To kana sa passphrase ɗinka ka shiga, ta nan ne ake ƙwamushe wa mutane Pi Network su rasa inda yake. Bari ku gani, Cash App shi ma, kun gani, za ka sa wannan abu. To ta nan hanyar mutane ke ƙoƙarin bi domin su saida nasu wannan Pi Network. Ba su san kuma wannan hanyar in dai da ita, to su da kansu za su iya faɗi a Twitter ko a wani wannan nasu, wani site nasu, ko a ɓangaren dai kamar website nasu, za su iya magana akan cewa akwai wani site da suka yi creating wanda mutane idan suna buƙata su saida, za su iya saida. Kun gani? PayPal, crypto da kuma GPay, Google Pay, duk ga su nan za ku gani, wai ta hanyar da za ka iya tura abunka. Idan ta bank transfer ne, ga nan, Cash App ne, ga nan. To amma wannan risky ne. Za ka iya zuwa ka sa, ka je ka rasa wannan coins naka na cikin Mindit kenan, wanda aka riga aka yi ma migrating. Sannan ku kula da kyau, idan za ku yi sign up na Pi Browser, kada ku yi amfani da wani website haka, ai kar ku yi amfani da wata browser kamar Chrome da sauransu. Ku tabbata kun yi downloading ɗin Pi Browser ɗin nan a cikin Play Store ko App Store. To wannan shine za ku ɗauko ku yi amfani da shi lahiya lau. Amma in dai za ku je ku ɗauko a wata browser, to gaskiya za ku iya rasa shi coins naku. Shi yasa na ce ya kamata a ce mun ankarar da mutanenmu dangane da wannan issue na mutane da dama an riga an yi masu migrating na coins nasu, to amma kuma coins nasu sun je sun duba sun ga ba shi. Dalili kenan. Ya sa na ce ya kamata a ce mun zo mun ankarar da mutanenmu. Kun gani? Ku kula da kyau don kada wani ya je ya sa ku rasa coins ɗinku. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.